Zama takama annabi, ka zama garkuwa, ka shiga rai da zuciya ta, ƙaunar ka na riƙe ta.
Ka zama takama garan, ka zama garkuwa, kai ɗaya ne a rayuwata, ban jin nisa na bar.
Ka zama takama annabi garkuwa, kai ne ke faranta raina, ko ina fushi na daina. Lukuna na sa a farkon duka lamari, wanda ya ƙagi rai jiki yayi baƙi fari. Allah wanda babu mai ce masa ya bari, yanda ya so yake a mulkinsa, ba a fushi da yinsa.
Ka zama takama garan, ka zama garkuwa, kai ɗaya ne a rayuwata, ban jin nisa na barka.
Tsira rabbana da ɗagun mai kyan gani, annabu wanda duka bayi ke san gani, wanda idan ka bi shi za ka yi kyawun gani, shi na riƙe a rayuwa ta duniya ta ni na bina. Ka zama takama annabi, ka zama garkuwa, ka shiga zuciya annabi, kai tafiyar ruwa, ka yaye dukan taban da yake zuciya, ka saita ta, ka cika min ruhi da sanganinka.
Ka zama takama garan, ka zama garkuwa, kai ɗaya ne a rayuwata, ban jin nisa na barka.
Kowa na da wanda ke ɗauke mai kishi, kowace zuciya cikinta akwai burbushi. Wasu suna biɗar waɗansu su yaye fushi, ni annabi ke faranta raina, ko ina fushi na daina. Duk wata zuciya cikinta akwai damuwa, wata tana fushi a sa'in da take ruwa, wata haka kurum take rasa duk nutsuwa. Muta tana fushi ga wanda ya taɓa janibin nabina.
Ka zama takama garan, ka zama garkuwa, kai ɗaya ne a rayuwata, ban jin nisa na barka.
Wanda yake kishi idan shi yana kan ruwa, wanda ya ƙoshi bai da buri sai nutsuwa. Wani yana farin ciki, wani na damuwa, wanda ya samu ɗaha ya samu komai a rayuwarsa. Baba abin riko kamar annabi shi ɗaya, hanyar saduwa ga Allah shi ne ɗaya, wanda ya bar shi ɗaha ya rasa damar zuwa ga duk ramar ilahu, ya rasa komai a rayuwarsa.
Ka zama takama garan, ka zama garkuwa, kai ɗaya ne a rayuwata, ban jin nisa na barka.
Na gama arziki da samun ka a rayuwa, annabi ni abin ka na samu gurin zuwa. Na ga farin ciki a hanyar ka da nutsuwa, na gama damuwa da na samu gurin da za na huta. Duk daɗin abin da ba kai ba na tashi, ba na jin abin ka ni zan iya yin fushi. Annabi kai kaɗai kake yaye min kishi, ko na ƙoshi ni akan san ka zan so a ce na ƙara.
Ka zama takama garan, ka zama garkuwa, kai ɗaya ne a rayuwata, ban jin nisa na barka.
Annabi inda zani ba kai ni zan bari, da san ka nake biɗar a sanni ina marmari, na ganni ina faɗar ka kullum kan mambari, da na ji ina faɗar ka kullum nutsuwa nake a raina. Banda abin faɗa kamar kaya mai kyan gani, banda abin riko idan ba kai babu ni.
Banda gurin zuwa na barka ina zani ni, ni kai ɗaya ne a rayuwata, ban jin ni za na barka.
Ka zama takama garan ka zama garkuwa, kai ɗaya ne a rayuwata, ban jin ni za na barka.
Na riƙe shugaba nisan sai mun sutura, ya yi mini garkuwa ya saita mini rayuwa. Ya yaye bakin cikin da yake zuciya, ni annabi ya ishe ni komai duniya da lahirata. Annabi shi kaɗai ya saita mana rayuwa, ya yi mana tanadin da zai kore damuwa, ya yi mana sutura, annabi ya yi mana garkuwa, shi ne takamar mu, shi ne garkuwar mu shugabana.
Ka zama takama garan ka zama garkuwa, kai ɗaya ne a rayuwata, ban jin ni za na barka.
Ya inuwar da duka bayi ke rabuwa, abunka ake biɗa a samu ba damuwa. Annabi gunka duka bayi ke sanzuwa, kai ne takamar mu, kai ne jigon mu shugabana. Ya na saman sama annabi ya mai kyan hali, ya mai kyan sufa annabi mai kyawun gani, ya na ɗayan da rabbana ke wa laƙabi, habibin rabbu kai kaɗai ne ɗa sayyidul wujudi.
Ka zama takama garan ka zama garkuwa, kai ɗaya ne a rayuwata, ban jin ni za na barka.
Ya garkuwar jiki da ruhi ka tsaya mini, ka kyautata rayuwa annabi gani daɗa mini, ka yi mini garkuwa annabi kai mini lamini, ka yi mini sutura a san ka kawaran guri na zauna.
Ka zama takama garan ka zama garkuwa, kai ɗaya ne a rayuwata, ban jin ni za na barka.
Ka zama takama annabi ka zama garkuwa, ka shiga rai da zuciya ta ƙaunar ka na riƙe ta.
Ka zama